Aljanu dai iri-iri ne, wato kowanne aljani da akwai inda ya fi jin daɗin zama. Zan faɗi wuraren da aljanu suka fi son zama guda 14. Waje na ɗaya shine cikin baƙin duhu. Akwai aljanun da suke zama cikin duhu kamar jinnu zalam. Wani aljani idan sun shiga jikin mutum, mutum zai zama baya son zama cikin mutane. Mutum ya zama baya son magana kuma baya son zama cikin haske. Sannan kuma tunani zai yi wa mutum yawa har ya zama baya iya riƙe karatu. Kuma ya ringa jin kamar duka mutanen duniya sun tsane shi. Waje na biyu kuma shine toilet, wato banɗaki. Akwai aljanun da suke zama a cikin banɗaki kamar hadimul hammam, wato aljanu ƙazamai. Idan suka shiga jikin mutum suna sa mutane su ringa jin mutum yana warin kashi ko kuma wani wari na daban. Mutum kuma zai zama baya son wanka kuma baya son tsafta. Bayan haka kuma idan ya shiga toilet sai ya zauna ya daɗe kamar ba zai fito ba. Kuma sukan sa wa mata warin. Waje na uku kuma shine sahara. Akwai aljanun da suke zama a cikin sahara kamar jinnul katfa. Su kuma wannan aljanun suna yin haka ne saboda mummunar aƙidarsu. Na ba sa son kowa ya raɓe su kuma ba sa raɓan kowa ko da 'yan uwansu ne. Suna da mugunta sosai kuma suna haifar wa mutane da farfaɗiya da kuma yawan faɗuwa in suna tafiya. Waje na huɗu kuma shine maƙabarta. Akwai aljanu masu zama a maƙabarta kamar siknul makbir. Su kuma idan suka shafi mutum suna sa mutum ya ringa yawan mafarkin maƙabarta ko yawan mafarkin mutuwa ko kuma kabarurruka ko kuma ya ringa yin mafarkin shi kanshi ya mutu. Na biyar kuma shine cikin kogi. Aljanu masu zama cikin kogi ko kuma teku kamar jinnul qawwas da tabriqul jinni. Sai dai su jinnul qawwas sun fi zama a cikin kogin da yake cike da ruwa. Sukan sa mutane fitsarin kwance da kuma yawan mafarkin kogi da kuma ciwon gaɓoɓi. Sannan su kuma tabriqul jinni sun fi zama a cikin kogin da babu ruwa ko kuma kogin da ya kafe. Mu je gaba, waje na shida kuma da aljanu suka fi zama shine kan bishiya. Aljanun da suke zama akan bishiya akan kira su jinnin tayyar. Sukan yi shawagi a sararin samaniya sannan kuma su sauka akan bishiya kamar yadda kowane tsuntsu yake yi. Idan suka shafi mutum kuma suna sa mutum ya zama mai yawon tsiya ko da mace ne ko yaro ƙarami, da kuma rashin son zama waje ɗaya. Waje na bakwai shine cikin ramuka da kuzazzabi. Menene kuzazzabi? Menene kuzazzabi? Aljanu masu zama a cikin rami da kuzazzabi akan kira su da jinnul hayat. Aljanun su ne masu zama maciji. Sukan shiga jikin mutum ne wanda yake yawan fitsari a cikin ramuka ko kuma mutanen da suke haƙa rami don kama ɓera ko kuma wani abu. Sukan sa mutum ciwon haƙori da kunne da zafin faratan ƙafa da kuma na hannu. Wani lokaci kuma sukan rufe bakin mutum ma ya kasa magana gaba ɗaya. Waje na takwas kuma shine jikin mutum. Aljanun da suke zama a jikin mutum su aka fi sani da jinnul qarin, wato su ne aljanu masu yawo a jinin mutum. Kuma su ne masu kwana a cikin hancin mutane da kuma fitsari a kan mutane. Su ne kuma suke cin abinci tare da duk mutumin da bai yi bismillah ba. Su sukan sa mutane rashin ibada da kuma son yin sabo. Waje kuma na tara shine gonaki. Aljanu masu zama a cikin gonaki su ne kamar jinnul shu'un. Su dai wani aljanun dai sana'ar su suke yi, babu mai zaman banza a cikinsu. Idan kuma suka shiga jikin mutum, mutum zai ringa yawan yin mafarkin fili mai faɗi da gonaki kuma da ciyayi. Mutum kuma zai ringa jin baya son raini, gwara ya ware inda babu kowa ya yi rayuwar shi a can shi kaɗai. Wanda suka shafa zai zama mai yawan yawo mara amfani, amma kuma shi kaɗai zai ringa yin yawon shi. Waje kuma na 10 shine masallaci. Akwai da aljanun da suka tare a masallaci suna yin ibada kawai, da kuma aljanun da suka tare a Ka'aba suna yin ittikafi. Dukansu dai musulmai ne, amma kuma ba dukansu ba ne mutanen kirki. Akwai masu shiga cikin gari sai harkokinsu kuma sannan su dawo cikin masallaci. Sannan kuma akwai wanda suke shiga cikin gari su yi ɓarnarsu sannan su dawo masallaci su yi ibadarsu. Wayannan dai ɗabi'a ce duka ta muƙallafi. An sha neman aljanu sai a ce sun je ibada Ka'aba, har sai sun gama wannan ibadar sun dawo sannan a kama su. Waje na 11 kuma shine cikin daji. Akwai aljanun da samsam ba sa shigowa cikin gari sannan kuma ba sa ma raɓar ɗan adam balle su shiga jikin shi. Irin wayannan aljanun dai suna zama a cikin ƙungurmin daji. Idan kuma sun ga mutane sun fara raɓar su sai su canja waje. Duk da dai wani sa'in idan an takura musu suna yin ɓarna. Waje na 11 kuma shine cikin tsohuwar rijiya. Wasu daga cikin jinnin hayat suna zama a cikin tsohuwar rijiya da babu ruwa a cikinta. Idan suka shiga jikin mutum suna sa mutum yawan jiri da kuma saurin gajiya. Sannan kuma suna sa bokaye su dinga jefa musu layoyi da abubuwa a cikin tsohuwar rijiyar nan tasu. Na 13 shine kan bola. Jinnul mazabi da wasu nau'in khadimul hammam suna zama akan bola da kuma sauran wuraren ƙazanta. Sannan kuma suna sa yaro zama mai gigewar tsiya da kuma firgita a cikin dare da kuma rashin tsafta. Waje na 14 kuma shine mayanka, wato inda ake yanka dabbobi. Nau'in aljanu mashayan jini irin su tabriqul jinni suna zama da guraren da ake ta'ammali da jini kamar mayankan dabbobi. Idan kuma suka shiga jikin mutum suna sa mutum ya ringa yawan mafarkin an yanka dabba ko kuma ya yanka dabba ko kuma yana iyo cikin kogin jini. Kuma suna shafan mata masu jinin haila dai kowane irin jini. Hatta lokacin da mace take ƙoƙarin haihuwa suna ƙoƙari su zo wajen don su yi ƙoƙarin shiga jikin wannan mamar ko kuma su shiga cikin jikin wannan ɗan. Suna sa mace da gefen cikinta ya ringa yin motsi ko kuma ƙara. Sannan kuma kwanakin hailata duk wata sai ya ringa ƙara ko kuma jini ya ringa yankewa.